Bayan da ban yi da ita ba kar ta zubar. Ta ce min sam ita sai ta zubar. Amma ni ba da son ra'ayina ba ma zubar da ciki. Na ce mata ta bar min abuna tunda ni ne baba, ita ne take. Sai cire allura ni sai watsa mata ruwa. Ina watsa mata ruwa da ta nishi ta sake ta kwanta, shi kenan bata tashi ba.
Sunana DSP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa. To, a rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa dai mun samu ripoti game da wasu students wanda suka je suka aikata mummuna. Ɗaya daga ciki dama shi ya ba yarinyansa ciki, sannan kuma a ƙoƙarin ganin sun zubar da cikin shine ya kira abokinsa inda ya zo ya yi mata allura, kuma nan take ta suma, suka canja wani magani suka sake sa mata, kuma hakan ya zama ajalinta. Sannan kuma ba su faɗa ma kowa ba, sai suka kira ɗayan abokinsu wanda suka zo suka yi haɗaka, suka je suka binne, suka ɓoye gawan.
Ni da budurwana ne, Frank Elisha sunanta. Mu student na Federal Polytechnic Mubi ne. Muna ND2. So muna tare tun kafin a tafi, tun ND1 ma muka fara soyayya. Har muka zo ciki ya shiga tsakaninmu wata 4. Ta faɗa min tana da ciki tun April. To ta ce min tana suspecting ne maybe period nata ya tsallake, amma bari ta tsaya ta gani next month. Next month ɗin ma ya zo, ta ce min eh, har July ta faɗa min kan cewa don period baya tsallakewa har wata 2 direct, ciki ne take da shi. Ita ba ta son cikin ne, za ta zubar. Ce mata to shikenan na ji. Na haɗu da aboki nan na yi hira dai kawai har na faɗa mishi, sai ce min to shikenan ba damu, kar in damu, bari yayi magana da abokinsa, in suka gama zai haɗa mu. Sai na ce to shikenan. Suka yi magana da abokinsa ni, sai da daddare ya tura min number sa, na je na same sa. Na ce mishi ni ne Uzu ya turo, ya zo da maganin nan ya bani. Allurai ne biyu fari biyu baki da sirinji da igiya wanda ake sawa jijiya. Na dawo na ajiye har Thursday ban kira sa ba, sai Friday ne na kira sa, sai ya zo muka haɗu after ya gama lectures. Muka haɗu ya zo, muka je compound namu a ɗakina, ya mata alluran, yana mata ta fara amai. Tana yin amai sai ya kunce abun da ya ɗore hannunta da shi ɗin. Sai cire alluran ɗin sai watsa mata ruwa. Yana watsa mata ruwa da ta nishi ta sake ta kwanta, shi kenan bata tashi ba. Sai kira abokinsa wanda na karɓa magani a wurin sannan. Ya ce mishi gashi gashi, sai abokin ya ce to shikenan bari ya faɗa mana sunan wani magani ya rubuta mana, je mu saya zuwa mata. Da ya rubuta min na fita, har na fara tafiya zan je sai maganin ma, sai ya kira ni. Sai ce min kai in bari yarinyar nan yana ga ta cika. Shine muka je muka yi decide muka ɗauke ta, muka je bayan compound namu, ko inda dama aka fara tono fili, muka saukar da ƙasa kaɗan, sai muka sata, sai muka rufe, sai muka juya muka dawo.
To shi abokin da ya baku magani likita ne?
A'a, yana karanta pharmacy ne, yana ND1.
To ka ce budurwarka ce kuma kana son ta. To shin har za ku iya mata allura ta mutu?
Eh to kin gani ciki ita ta ce ba sa son ciki, don a can na yi statement an ce gawa baya nan kar in mishi karya. To so ke kuma ban san ya za ki ɗauka maganan ba. Ni ma na ce mata ciki wata 4 zubarwa yana da hatsari. Ta ce min ita ba ta so, mamanta tana so. Don ko abokanai na za ki tambaya, ciki bayan da ban yi da ita ba kar ta zubar. Ta ce min sam ita sai ta zubar. Mun yi mun yi da ita, ta ce ita sai ta zubar. To bayan da na iya ni kuma dole kawai na bi ra'ayinta. Ta ce min ba ta so, za mata holo a gida. Amma ni ba da son ra'ayina ba ma zubar da ciki. Na ce mata ta bar min abuna tunda ni ne baba, ita ne take.
Sunana Huzaifa Shuaibu.
To wani laifi kai Huzaifa ka aikata?
Eh, ana tuhuma da ni na yi allura ma budurwa Munira Abubakar har ya sanadiyar mutuwanta. Na yi mata alluran quinine da oxytocin, shi ya yi sanadiyar rasuwanta.
To kai likita ne?
A ni ba likita ba ne.
To ya ka ji a ganin cewa kai ka mata allura ta mutu?
Tun ranar ɗin ina cikin nadama ne da kunci na abin da ya faru da ni ɗin har yau kuma har abada.
Sunana Rabiu Adamu. Eh, laifin da na aikata shine abokanai na sun kira ni, mun je mun binne Franka Elisha tare.
A ina kuka binne ta?
A bayan makaranta, bayan poli.
To shin wa ya ba da wannan shawaran cewar a binne ta?
Eh to, Shawara wanda ya ba da binne ta, ni na ce lokacin da ta rasu a kira ma'aikata, don ni ina da number 2IC na civil defense ɗin, don na taɓa mishi fenti, na ce a kira shi. An yi deciding ɗin za a kira sa, to kiɗimewa aka so ana haka haka haka. Shi saurayin ta ɗin da ya koma gefe sai ya dawo, sai ya ce kai, shi ga yana tsoro kar a kama shi, gara kawai a je a binne ta. Shine shi ya ɗauke ta baya daga ɗaki kenan, ya ɗauko ta baya, da ya gaji sai ba mu wanda ya mata allurar nan har zuwa inda muka je aka binne ta. Shine kawai.
To bayan kun binne ta, shin ya aka yi aka gane cewar ta mutu kuma an binne ta?
To shi saurayin ta ɗin ne civil defense suka neme shi ranar da muka buga final. Da aka neme shi, to shine sai je da suka mishi tambayoyi, shine sai gaya musu ga yanda aka yi. Kira na suka zo suka yi na hostel ina kwance. Amma gaskiya abun kan kai, na yi regret fiye da yadda abu ne wanda baran taɓa manta ba, wanda bai taɓa ya faru da ni ba. Ni wannan ma zan iya ce shine gawa da na fara gani ma idona.
Sakamakon haka ne ya sa muka kama su, kuma shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni a gudanar da bincike, a tattara dukkan hujjoji, na kuma tabbatar ma da al'umma a duk lokacin da aka kammala bincike za mu gurfanar da su gaban kuliya.